Kenan ashe yana da kyau mu san muhimmancin shi, mu san girman shi. Kenan kafin Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah yana so ya rataya mishi wani abu mai muhimmanci, mai girman gaske, wannan saƙon, sai da Allah ya shirya yanayin zamanin, Allah ya shirya zamanin da zai aiko shi da wannan saƙon da wasu abubuwa wanda shine malamai suke ce musu irhasat. Kenan irhasatun nubuwa ko kuma alamatun nubuwa. Kenan wannan irhasat su ne wasu al'amurra wanda za su faru masu girman gaske, masu ban mamaki a wannan zamani. To duk abu sabu da ya zo a wannan zamanin, kenan yana da alaƙa da wannan al'amuran da wanda suka faru a bisa doron duniya, wanda al'amurra ne khariqatu lil ada, wanda sun saba ma al'adan ɗabi'a wanda ɗan adam ya sani. To sai ya zamanto zai taimaka, za su zama shimfiɗa ne na duk wanda ya ji wannan al'amarin ya karɓe shi. Dama a lokaci kaza sai da kaza ya faru, kaza ya faru, sai wannan lamarin ya bayyana. Kenan faruwan kaza da faruwan kaza wani shiri ne da Allah ya shirya domin ya samar da kaza, kuma ya zamanto ya zamna a ƙwaƙwalen mutane su karɓe shi. To sai Allah ya kaddara wasu al'amurra da za su wakana lokacin zawon Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan saƙon, wanda daga cikin wannan irhasat yana daga cikin abin da muka sani kenan kissan giwa, kissan giwa wanda Allah ya ba mu labarin ce cikin Alkur'ani ko: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul." Kenan wasu suka nihi Ka'aba da su rusa ta, wanda tana cikin ayoyin Allah bisa doron ƙasa. Kenan Allah ya turo da musu bala'i, ya turo musu wasu rundunan shi, tsuntsaye suka zo suka hallaka su. Ita kanta giwa batta tinkaran shi. Wannan lamarin ha kenan sai ya faru. Shi yasa da aka aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar, sai ake cewa an aihe shi amul fil, saboda Larabawa ba su da dat, ba su da tarihi da suke riƙe da shi, sai dai kawai su yi amfani da manyan abubuwa da suka wakana a shekara. A ce kamar yadda mu a gargajiyance a da, sai a ce wani a shekaran banga-banga aka haife shi, wani shekaran gandau aka haife shi, wani raina aka haife shi. Ma'ana wasu yunwoyi manya da suka faru a duniya kenan da su ake riƙe. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ake riƙe da wannan shekaru, ake ci an haife shi shekaran giwa. Al'amura irin wannan diya sun yi ta wakana kenan. Haka lokacin shekarar aihuwan shi akwai wuta ta Kisra, wanda mutane ne a ƙasar Farisa, kenan Iran ta yanzu, wanda suke bautan wuta, suna addini na maguzanci, maguzawa ne, arnawa kenan, majusawa. Wannan mutanen wuta suke tsarkakewa a cikin addininsu. Suna da addini da ake kiran shi da suna addini diyar Ziradestiya, kenan addinin Zirades. Zirades wani addini ne wanda shine ummul khaba'isa na addinin Kiristanci, na raba Allah Ubangiji wajen kenan mahalicci ko kuma abin bauta gida uku. Kenan sun doke shi daga wannan asalin. Suna da Allah mahalicci babba, kuma suna da ubangijin alkhairi, suna da ubangijin sharri. Kenan akwai ilah siwa, akwai ilah liwa, kenan ubangijin alkhairi da ubangijin sharri, kuma akwai al'ilah al'akbar, wanda shi a ƙarƙashin ilah al'akbar, ubangiji mafi girma, akwai wasu mataimakan shi wanda suke kama mishi ayyuka. Ɓangaren lamarin alkhairi sai mutum ya ringa roƙon ilah siwa misali, lamarin sharri mutum ya ringa roƙon ilah liwa. A taƙaice na ya shige mini tantance siwa da liwa, wanne ne na alkhairi da wanne ne na sharri. To sai ya zamanto daga nan ne aka samu taslisul aliha, kasancewan ababen bauta guda uku. Su kuma wannan addini ne mai daɗaɗɗen tarihin tun kahin aihuwar Annabi Musa, Annabi Isa alaihi da shekaru masu tazar nisan gaske. Ganin mutane ne masu daɗaɗɗar civilization, daɗaɗɗar hadara, wanda duka dai ɓangaren addini wannan maguzancin suka ginu a kan shi. Su wutan nan da suke tsarkakewa, tun da aka hura ta bata taɓa mutuwa ba. Mutane sun sani a tarihi, kullum akwai manya-manyan kamar muridai wanda su ibadansu kula da wannan wutar kar ta mutu.
Ƙasa ne wanda yana da man fetur tun a daɗaɗɗen tarihi. Kenan petrol brut wanda za a kawo ana cinna mai wuta ba zai mutu ba, da makamantan haka nan, wanda ana aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wutan nan ita kaɗai ta mutu. Ya duk tunaninsu ya ƙare akan cewa abin da zai iya kashe wannan wutar, saboda busu tunanin shi a duniya a lokacin su kaɗai ne wanda suka yi nisa, suka yi zarce dukkan al'ummomin zamaninsu a hadara, a civilization, a wayewa. Kenan bayan su, daga su kenan sai Roma. Su ne ƙasashe biyu puissance na duniya a wancan lokacin. Don su Turai, Amerika daji ne, Turai kuma kenan masarautoci ne wanda babu basa cikin kasahin lissafi a wannan lokacin. Kenan kasancewan wannan wutar mutuwanta, menene ya faru? Duka kowa yana tambayan kanshi menene ya faru a duniya. Akwai wani abu da ya faru mai ƙarfin gaske wanda ya kashe wannan wutar. Menene ne? Ana jira a ji menene zai faru. Kenan a wannan lokacin aka samu cewa dai akwai wanda aka haifa, a tare da shi akwai wasu al'amura na ban mamaki. Da irin wannan dai suna da yawa wanda suka faru tun lokacin aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suna daga cikin irhasat, al'amurra na ban mamaki wanda za su sa cewa wannan da ya bayyana an ce Allah ya aiko shi ba ka garrama ba. Bayan haka aka samu akwai shi karan kanshi kuma akwai alamatun nubuwa, saboda abubuwan da za su faru tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kahin ya zama annabi su ne ake cewa alamatun nubuwa. Abubuwan da za su faru a zamanin na aihuwan shi ko na zawon shi, wannan su ne irhasat. Abubuwan da za su faru bayan ya zama annabi, wannan su ne mu'jizat. Kenan mu'jiza kenan sai ya kasance tare da shi akwai alamatun nubuwa, alamomi masu yawa kenan, wanda da yawa alhamdulillah ɗalibai an sani. Daga ciki ya kasance an aihe shi cikin maraici, bai jima ba ya rabu da uwarshi. Haka kuma akwai hadisar shaqqus sadar, abin da ya faru na fasa ƙirjin shi kenan, da Allah aiko mala'ika ya fasa ƙirjin shi, ya huddo zuciyar shi, ya mai operation, ya wanke ta, ya hudda mishi abin da ya kamata hudda mishi na tsarkake wannan zuciya. Kuma ya faru a gaban yaran da suke kiwo tare, sun zo sun gaya ma da take riƙe da shi, wanda suka san addini na Yahudu, wanda suke bisa ka addini na Annabi Isa alaihi salam, ko wanda suke bisa ka addini Annabi Musa, ko Yahudu ko Nasara na zamanin su, a littattafansu akwai alamomi na annabi ƙarshen zamani, wanda idan suka gan shi suna ganewa. Ya yi ta bayyana, da sun yi ca sun fara mamakin shi, sai a yi sauri a maida shi gida. Lokacin da ya wayo da wanda yake rene da shi suna za su tarki zuwa kasuwanci, farkon wanda ya fara ganin shi ya ce maza ka maida shi, Yahudun sun gan shi za su kulla mishi makirci, za gane shi za su yi. Kenan kaga wani yanayi ne wanda abubuwa diya sun faru tare da shi, labari ya zo ya bazu. Makka gari ne madaidaici wanda labari zai iya gama karkara da ɗan ƙanƙanin lokaci. A taƙaice bai kamata ba a ce a wannan lokacin an samu wani barazana na inkari idan ya ce shi manzon Allah ne. Kenan wannan duka Allah subhanahu wata'ala yana prepare shi don girma da muhimmancin wannan saƙon da zai bashi. Kenan Allah ya shirya shi shiri gangariya, kenan ya shirya shi tun kafin ya zo, ma'ana a zamanin tun daga aiho shi, yanayin cikin ya rayuwar shi na yarinta har ya girma, yanda duk abin da ya zo da shi ka tabbata cewa wannan abin ba daga gare shi ba ne ba. Da a ce gidan ilimi ya tashi, sai a ce akwai ilimi na gado, kuma ya karanta a cikin gidansu tun yana ƙarami an shirya shi, shi yasa ya zo da abin da ya gagara gasa, ko kenan ya gagari masu gasa. To a'a, inda yake da bai da ma alaka da wani ilimi. Larabawa mutane ne badawai, kenan suna rayuwa irin ta badawai, babu wani wayewa da wasu ilimi, wanda suka san rubutu da karatu ma 'yan kaɗan ne. Shi bai san ilimin rubutawa ba ko karantawa. Kenan amma sai ya zo da al'amarin da ya fi ƙarhin in tsahi kake ji da shi, abin nan ya fi ƙarhin tsahi. Sun tabbatar su da kansu ba su yi inkari ba, kuma har yau babu wanda ya inkari da wannan.
Haka kuma al'amarin nan ya yi ƙarhin a ce ƙarhin balaga da fasaha ne na Laraba, saboda wanda ya tarron nan sun tabbata sun yi shi, sun yi iyayen shi da kakannin shi ƙwarewa, kai su ne iyayen nashi da kakannin nan, amma kuma sai ya zamanto duk abin da ya zo da shi ya wuce tunaninsu. Kenan wannan duka Allah yana shirya shi ne saboda wannan saƙon da zai bashi. Don haka kenan wani malami ya ce Allah subhanahu wata'ala sai da ya duba cikin bayan shi duka, ya ga su wane ne zuciyarsu ta fi dacewa da su zama annabawan shi da manzannin shi, shine sai ya tsintu wanda suka fi dacewa, sai ya sa su wannan su ne annabawan shi da manzannin shi. A cikinsu kuma sai da ya duba wane ne zukatansu suka fi dacewa da su zama su ne ulul azmi minar rusul, ya zaɓi guda biyar ulul azmi minar rusul, wanda ya kasance daga cikinsu akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka daga cikinsu kuma sai da ya dubi zukatansu wane ne ya yi dacewa da ya zamanto shine khatamun nabiyyin, shine cikamakan annabawa, shine imamul mursalin, sai ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tace shi. Kenan Allah sai da ya tankaɗe da rairaye ta hanyar karantar zukatan bayan shi har ya kai inda ya zaɓo Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya tilo. Kenan ba a yi irin shi ba kuma ba za a yi irin shi ba. Da Allah ya zaɓe shi saboda saƙon da zai bashi saƙo ne wanda yana sama da dukkan saƙonnin da Allah subhanahu wata'ala ya ba halittun shi suka zo bisa kan aka bautata mishi da su bisa doron ƙasa, wanda shine Alƙur'ani mai girma. To don ganin girman Alƙur'anin nan shine Allah ya yi ta wancan shirin tun farko, wannan irhasat kin da suke ta faruwa duka dan Allah ya shirya sabkar da wani Alƙur'ani ne, saboda muhimmancin shi da girman shi da wannan addinin na Musulunci. Haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai Allah ya duba zukatan bayan shi, suwa suka yi dacewa ya sanya su kasance a ƙarƙashin wannan makarantar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zamanto almajiran shi wanda zai karantar da su, saboda wannan saƙon su ci gaba da shi, su isar da shi a bayan bayana. Sai Allah ya zaɓi sahabbai, sai ya zaɓi wanda zukatansu ya na kowa, sai Allah ya kusanto su, ya jayo su, ya sanya su ƙarƙashin shi, sai suka zama su ne almajiran shi, su ne sahabban shi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan sahabbai sai suka zamanto kenan bayan annabawa su ne tatattun bayu zaɓaɓɓu fiyayyu wanda Allah subhanahu wata'ala kenan ya ba su wannan, kenan su za su ci gaba da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga inda ya tsaida. Kenan wannan saƙon mai wannan muhimmancin, to a matsayinka na ɗalibin ilimi, idan ka ga Allah ya maka muwafaka, ya karkatar da zuciyanka, ya zaɓe ka, mu kalli mutane, mafi yawan mutane yau da an ce wani ya zo ya kaɗa koto ko ya buga kalangu, yadda za a yi cuncurundu a tahi ana kallo, ko an ce wani taro na kiɗa da waƙa ko na wata hayaniya daban, yadda zai za ka ga taro jama'a yana fashe kamar ya fashe. Kenan ka auna shi ka ga wanda Allah ya zaɓa ya tura su makaranta, suka zo suke neman su koyi addinin Musulunci don su karantar da kansu, su karantar da wani. Kenan sai ka ga wannan su suka yi zama kaɗan. To Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya tankaɗe da rairaye, ya zazzaɓi suwa suka dace da su ɗoki wannan saƙon na annabawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya tsaya su su ɗoka su isar da shi, haka wasu su su gaje su, masu gadon su su gade su har kiyama ta tashi. Kenan sai Allah ya su ne malamai da ɗaliban ilimi. Abu biyu ne ba a raba su: malami kullum malami ne, kuma kullum ɗalibin ilimi ne. Ɗalibin ilimi kullum ɗalibin ilimi ne, kai tsaye malami ne. Ko da harafi ɗaya a cikin abin da ya koya nan, ko da harafi ɗaya ba zai rasa ba wanda shi ma zai koya ma wani. Kenan malamai suna ce, wani yana cewa: "Law ajaza Allahu sujuda li ghairihi la sajadtu liman allamani harfan." Da Allah ya halatta amma wani wanda ba shi ba sujada, da na yi sujada ga wanda ya koya mini harafi ɗaya. Kenan ashe a matsayinka na ɗalibin ilimi, kai tsaye malami ne.
To da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓi zukatanmu, ya karkatar da su wajen mu zo mu koyi addinin Musuluncin nan, ba ƙaramin muwafaka ba ne ba, ba ƙaramin taufiki ba ne ba muka samu daga Allah. Kenan wannan abin ya cancanci mu gode ma Allah bisa kan wannan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Qulubul ibad baina usbu'aini min asabi'ir Rahman yaqlibuha haythu yasha." Zukatan bayu suna tsakanin yatsa guda biyu na Allah Ar-Rahman, yana juya su inda ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya karkata wannan zuciyan bisa kan yi mishi da'a da bautan shi, idan ya ga dama ya karkata zuciya bisa kan kafirci. Kenan la yus'alu amma yaf'al, Allah ba a tambaye shi dan me yayi kaza, dan me yayi kaza, dan me Allah kai wa'ancan kafirai, kai wa'annan mummune, dan me kai wa'ancan kafirai ka sa su wuta, wannan kai su mummune ka sa su aljanna. Allah ba a mishi wannan tambaya. Fa'alun lima yurid. Kuma Allah Subhanahu wataala yana aikata abin da ya ga dama, kuma duk abin da zai yi adali ne, zai yi shi bisa kan adalci da karramawa da falalan shi. Allah Subhanahu wataala kuma Allahu bi zallamin lil abid, ba azzalimi ba ne da zai zalunci bayan shi. Duk inda Allah ya ajiye mutum, abin da ya dace da shi ne, saboda Allah ya san zuciyanka, ya san me kake buƙata, yaya za ka zama tun kafin ya halicce ka. Kenan ya barka da sha'aninka, kuma a rayuwar duniya kai za ka zaɓa ma kanka lamurranka da yawa, al'amuranka da yawa, da zaɓinka za ka aikata ko alkhairi ko sabo. Kenan shi zai maka muwafaka. To da Allah ya ɗora zukatanmu bisa kan muka dace da muka ɗauki hanyar neman ilimi, to yana da kyau mu gode ma Allah godiya na haƙiƙa, ba kawai mu ce alhamdulillah mu kwanta ba. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya yake gode ma Ubangiji? Tashi yake yayi ta yawan ibada, yayi ta yawan ibada. Kenan kissan Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gode ma Allah, saboda yana tashi yana qiyamul layli, kafafuwan shi suna kumbura, tsananin kumburin kafan shi ta yadda yake kashe kanshi, yake ba kanshi wahala wajen bautan Allah. Sai take cewa, ka hutar da kanka mana, kana ba kanka wahala, alhali Allah ya gafarta maka zunubanka gaba da baya. Sai ya ce, afala akunu abdan shakura? To idan har Allah ya mini wannan ni'ima, to ni ba zan zama bawa mai godiya ba? To wannan yanda yake wahalar da kanshi bisa kan bautan Allah shine ma'anar hakikanin gode ma Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, haka yake so ka gode mishi. Kenan saɓanin mu yanda a duniya a yanzu yake gudana cikin al'ummarmu, idan Allah ya ba mutum ni'ima sai ya saba ma Allah, sai ya mishi godiyan maye. Kenan ka mishi alkhairi ya cinye ka. Kenan to bai kamata ba mu haka ya faru daga gare mu. Idan Allah ya ba mu ni'ima, ya datar da mu da kasancewar ɗalibai ne, muna bisa kan turba mai kyau hanyar neman ilimi, to mu gode ma Allah, kada mu kafirce ma Allah wannan ni'iman da ya muna. Kenan mu sarrafa wannan ni'iman da ya ba mu bisa kan bautata mishi. Kada mu yi amfani da wannan ilimin da Allah ba mu na addinin Musulunci ko taufiki da ya muna na hanyar neman ilimi, mu sarrafa shi wajen abin da zai kai mu zuwa ga sabon Allah. Da yawa Allah ya su ɗaliban ilimi, amma sun bi guguwa sun halaka. Kenan muka ce Allah ya ga zukatanmu, kenan Allah ya ga zukatanmu mun dace da mu zamanto mu ne za mu ci gaba da saƙo na annabawan shi inda suka tsaida. Kenan sai ya zaɓe mu, ya sanya mu a ƙarƙashin makaranta ta koyon ilimin addini shi. Idan muka kalli mutane da yawa musulmai ne, ana musulunci, amma da yawa musuluncin nan mutane da yawa sun bauɗe. Kuma tabbas Annabi sallallahu alaihi ya ba da wannan labari cewa al'umma ta al'ummar Yahudu ta kasu kashi 70 da kaza, Nasaru sun kasu kashi 70 da kaza, al'umma ta za ta kasu kashi 70 da kaza, dukkansu 'yan wuta ne sai ɓangare ɗaya. Su wane ne wannan? Ce su ne Ahlus Sunna wal Jama'a. Su wane ne Ahlus Sunna wal Jama'a? Ce man kana alama ana alaihi al-yawm wa ashabi, su ne wanda suke bisa kan abin da ni nike a kan shi a yau da ni da sahabbaina. Kenan shi yasa Ahlus Sunna wal Jama'a har gobe ba su kasa a gwiwa ganin cewa Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam suke bi bisa kan fahimtar salafus salih, su ne magabata na ƙwarai. Shi yasa malamai suke cewa daga cikin ayoyi na Alkur'ani da yake nuna mana cewa wajibcin dole a duk inda muka samu saɓani mu koma mu riƙe fahimtar sahabbai, fahimtar salafus salih. Salafus salih, magabata na ƙwarai, farkon salaf shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan sai sahabbai, sai tabi'ansu, sai wanda suka biyo bayan su bisa kan kyautatawa da irin abin da suka yi. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Muhammad bin Nasiruddin Albani, Allah ji kanshi da rahama, sosai yanda ya riki wannan ayan hujja kamar tana daga cikin ƙashin gadon baya na riko da fahimta na salafus salih inda aka samu saɓani a addinin Musulunci. Da Allah ya ce duk wanda ya saba ma manzon Allah, shine al-mushaqaqa, shine al-mukhalafa wal mubayana, saɓani kenan idan aka yi gabas kai yamma. Duk wanda ya saba ma Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin min ba'di ma tabayyana huda, ko bayan shari'a ya bayyana a gare shi, ya saba ma manzon Allah kuma ya bi tafarkin da ba ta mumune ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanyar da ba ta mumune ba. Hanyar wani mumune? Hanyar da ba ta mumune ba. To wani mumunan? Mumune sahabbai, idan su ne babu matsala. Kai tsaye lokacin da ayar da ta sabka da su take magana, a lokacin su ne mumunan, babu wani mumuni a lokacin nan. Kenan su wannan tabbas ba saɓani da su take. Sa'annan kuma a bayan su wani mumune? Mu a zamanin mu wanne mumune sun kasu kashi kashi ko? Akwai Shi'a, akwai Khawarij, akwai Mu'tazila, Murji'a, Qadariyya da makamanta haka, akwai Ahlus Sunna. Wani mummune daga cikinsu? Idan Shi'a, wace Shi'a? Shi'ar Imamiyya ko Zaidiyya? Idan Imamiyya ce, wace Imamiyya? Imamiyya Saba'iyya ko Imamiyya Isna Ashariya? Idan muka ce a Khawarij, to wace Khawarij? Ibadiyya wace ce? Da sauransu. Ga su Karamita, Batiniya, wannan duka cikin taron tawagar Shi'a ne. Su Khawarij kashi-kashi ne, Mu'tazila haka, wanne? Su Jahamiya, wanne za a bi? Idan muka ci Ahlus Sunna, wanne? Maturidiyya za a bi ko Kullabiyya ko Ahlul Hadis? Kenan a kowane za mu gani an ciccuru an ciccuru, wanne za a bi? Wani mumunan? Kowa yana da awon imani ko? To amma su sahabbai babu saɓani a kansu. Shi yasa ya ce Muhammad bin Nasiruddin Albani, Allah rahmace shi, ya ce wannan ayan hujja ne akan cewa wajibi ne duk wanda ya saba ma sahabbai, kenan ya bi tafarkin wanda ba tafarkin mummune ba. Nuwallihi ma tawalla, Allah zai bar shi da hanyar da ya ɗauka. Kenan alƙibla da jihar da ya fuskanta, Allah zai bar shi da ita, ya je can kenan inda za ta kai shi kuma halaka. Wa nuslihi jahannam, za mu kai shi wutar jahannama, wa sa'at masira. Idan lamarin ya kasance haka, to makomashi kuma ta munana. Kenan ashe dole ne, wajibi ne, kuma ba ƙaramin muwafaka ba ne ba da muka kasance muka yi riko da sunna kuma bisa kan manhaj na salafus salih da faham na salafus salih. Idan muka ce fahimta na salafus salih da manhaj na salafus salih, akwai mutane da suna da'awa bisa sunna da sunan sunna, amma manhaj nasu na da'awa, na tsarin da'awa, ya bauɗe, ya saba Masari na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar muna Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani akwai kwaɗaitarwa, akwai tsoratarwa. Akwai kwaɗaitarwa a bi Allah a samu aljanna, akwai tsoratarwa ga in an saba ma Allah a shiga wuta. Kenan Allah haka salon shi, idan muka karanci Alƙur'ani daga farko farko ƙarshe, haka salon da'awan Alƙur'ani yake tahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin da'awan shi da karatuttukan shi da hadisan shi da wa'azukan shi dai, salon shi idan muka duba akwai kwaɗaitarwa, akwai tsoratarwa. Shine ake cewa at-targhib wa tarhib.
To ɗalibin ilimi ka shene shi da a ce ya sabka daga wannan manhaji. To sai akwai waɗanda suke ganin cewa cikin salon da'awansu su sun samu hikima da basira, saboda suna karantar halayyar ɗan adam, yanayin mutane, yaya mutane suke. Su kuma suna so a ce kowa ya shiga musuluncin nan, kowa ya zama ɗan aljanna. Ka hi Allah son bayan shi? Baka kai shi ba. Amma ba wanda ya kai Allah tausayi da ganin sani ya kamata da abin da ya dace. Amma zai zuba mafi yawancin mutane wuta, ya zaɓi wanda suka dace sa su aljanna, kuma ba ruwan shi. To kai kenan baka isa ka canza komin daga cikin sunnan Ubangiji subhanahu wataala. Falan tajida li sunnatillahi tabdila. Wannan kenan. To don haka sai wasu suke ganin cewa su a salonsu za su ringa kwaɗaitar da mutane, saboda mutane masu kwaɗe ne. Tsoratar wannan da su wuta da makamanta haka nan, wannan yana kore mutane. Wani zai ga addinin wahala gare shi. A'a, a ringa nuna ma mutane falala na addini. Kuma sai su ce ai da'awan musuluncin nan, mutane idan ana kiransu ana sa su su bar abin da sosai sun riko da shi, sun cuɗanyu da shi, to za a samu saɓani. Duk saɓani inda aka same shi, an same shi ne a ɓangaren aƙida, ɓangaren tauhidi, kaɗai ta Allah. To wannan saboda haka su suna gani ɓangaren tauhidin nan a bar shi gefe. Me ya kamata a yi? A ɗauki ɓangaren adab, adab, ladubba. Ladubba babu wanda ya saba a kan shi. Kafirai ma suna da ladabi. Akwai Hakimu Sini Leni, mai ilimi ne na ƙasar China, cikin manyan falasifansu, cewa yake: "La tu'amilu nas bima la tuhibbu an yu'amiluka bihi." Kada ka mu'amalanci mutane da abin da kai baka so a mu'amalance ka. Kafiri ne, amma ka magana shi ai akwai hikima. Kenan ladabi ne yake karantarwa ana. To yanzu suke ga kenan to ladubba wannan za mu iya samun kan mutane. Kenan mu kira mutane bisa kan adab, adab. Saboda haka sai a fito cewa da awa za a ma mutane wa'azi, ɓangaren aƙida kowa ya riƙe nashi, jama'a su zo a yi tahiya tare, musulmai a haɗa kai. In aka haɗa kai da ɗan Shi'a da Ahlus Sunna da ɗan ɗari sufiya da ɗan ɗariƙa da ɗan Mu'tazila da Khawarij da kowa da kowa, a zo a haɗa kai kawai a tahi da sunan musulunci, a riƙe ladubba sama-sama da akhlaq da abin da ya kamata ne, wanda ma iya mu haɗu tare, mu yi tarayya a kai, mu duka ba ma saba ba. Abin da mu yi saɓani a kai ba, mu riƙe wannan ladubba har mu samu mu kai inda za mu gina daula ta musulunci, musulmai duka ra'ayinmu guda. Idan aka cimma wannan gurin, in ya so daga nan sai a tantance. In aka tantance mulkin a lokacin a hannun wa yake, a bisa kan aƙidan wa za a gina ta. Ka gani duka ma'ana ka'ida gare su: jami' thumma farriq, ku tattara, daga baya idan aka cimma buri sai a rabe. To sai zamanto sai aka bar manhaj na ɓangaren tsoratarwa, su a wajen su sai aka ɗauki ɓangaren targhib kaɗai, babu tarhib, kamar yadda Jama'atu Da'awar Tabligh ta riƙe. Wasu sai suke gani a'a, su ma dai suke ga a bar ɓangaren aƙida, a riki wasu ɓangare, misali a kan mutane mu riki ko ɓangaren siyasa ko makamancin haka nan, mu yi ƙoƙarin mu gina daula. In mun gina daular musulunci, ya zamanto sai a gina shari'ar musulunci. Yanzu a lokacin sai a shiga tantancewa, a lokacin a hannun wa take? An haɗu da ɗan Izala da ɗan ɗarika da Shi'a da Khawarij da Mutazila da waye duka, kowace kwamata a haɗu. In aka samu kawai a bar kowa aƙidan nan miye tukwamani musulunci. Kaga mai faɗin haka bai san miye musulunci ba. Musulunci, Allah subhanahu wataala ce bai halicci mutum da aljani ba sai don su bautata mishi kawai. Manufa shine bautan Allah. Bautan nan da ake nihi shine ma'anar tauhidi, sai don a kaɗe tashi. Illa li ya'buduni, a tafsirin malamai duka suna cewa illa li yuwahhiduni, sai don su kaɗe ta ni. Dukkan annabawa da tauhidi suka zo, babu wani addinin sama, a shari'o'i kawai suke bambantuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Nahnu ma'ashar al-anbiya abna'ul Allah, abuna wahid wa ummahatuna shatta." Yace mu taron dangin annabawa yan uba muke, ko kuma yan uba muke, shine abna'ul Allah. Sai fassara shi ce: "Abuna wahid", uban mu ɗaya ne, "wa ummahatuna shatta", uwayenmu ne daban-daban. Ma'anan addinin mu ɗaya ne, shari'o'i kowa da nashi.
Kenan shari'a shine ayyuka da za a yi da hukumce-hukumce da yanayin ibadodi, yadda za a bauta ma Allah, da yadda za a yi sallah, yadda za a yi azumi, yadda za a yi kaza da kaza. Kowane zamani yana da tsarin shari'an shi, yana iya shan bamban, amma addini shine tauhidi, kaɗai ta Allah. Dukkan annabawa da suka zo, yadda Alkur'ani ya ba mu labari, yadda kowa sani. Kenan wannan abin mai muhimmanci shine Annabi sallallahu alaihi ya ɗau shekara 13. Idan muka karanci da'awa Annabi sallallahu alaihi na Makka da ayoyin da suke sabkowa a wannan lokacin, wannan duka suna zabkowa ne su bisa kan tauhidi. Sai da Annabi ya gina tauhidi sallallahu alaihi wasallam, yadda za a tsarkake imani da kyau. Yanzu tukun sai aka shiga ɗora ma mutane takalif na mu'amalat, na ibadat da sauransu, yadda za a ibada kaza, yadda za a ibada kaza, shari'o'i bin tafasil, shari'a musulunci a warware dalla dalla, daki daki. Sai da aka koma Madina aka kafa daula, a lokacin nan tukun aka fara sabko da shari'a. A lokacin imani ya zamna, kenan musulmai sun tarbiyantu tsawon shekara 13. Annabi sallallahu yana tarbiyantar da su bisa kan imani, bisa kan halayya da ɗabi'u masu kyau, bisa kan akhlaq, bisa kan mu'amalat, bisa kan adab. Dukkan wannan sai da suka samu shimfiɗa mai kyau, suka kinu akan musulunci, aka samu mabadi, aka samu wasu alƙiyam wal ab'ad na addinin musulunci, wasu valar da ƙimomi da manufofi masu nisan zango suka ginu na musulmai, suka tarbiyyantu a bisa kai. Yanzu tukun aka fara dora musu shari'o'i, yadda idan aka naɗa ka alƙali, ba ruwanka da wata raƙaba zatiya, wani a ce sai wani yana kula da kai za ka yi adalci. A kawai Allah kake tunawa yana kallon ka. A ko kai kaɗai ne a mallaka maka duk duniyan nan, za ka mata adalci, ka raba mata daidai, kowane mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi. Haka sahabbai suka tarbiyyantu. A lokacin nan tukun sai aka fara saukar da shari'a bin tafsir. Kenan ashe tushen musulunci wannan tauhidin ne. Idan akwai shi akwai musulunci, idan babu shi babu musulunci. To kenan sai ya zamanto wasu sai suka gurɓatu. To kaga wannan mutane sun shiga musulunci, suna musulunci da sunan da'awa, amma Allah bai datar da zuciyarsu ba bisa kan fahimtar musulunci na gaskiyar hakikani mai kyau. Kenan sai ya zamanto abin da suke riƙe da shi kenan wani abu ne daban suka riƙe, ba musulunci ba ne na hakika. Kenan hanya ne na bata. Duka suna daga cikin hanyoyi 70 da wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce duka wuta za su, kuma Allah ba ruwan shi. Idan ka lura, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala yansuranna Allah man yansuru, inna Allah la qawiyyun aziz." Tabbas Allah sai ƙarfafa wannan maganar nashi da adawatu ta'kid sun kai guda uku. Wala yansuranna Allah man yansuru, Allah sai da ya kawo wawul qasam ya rantsi, ya kawo lamu tawkid ya ƙarfafa maganar da shi, ya kawo nun mu'akkida ko nunu tawkid ita ma ya ƙara ƙarfafa. Wala yansuranna, Allah ƙarfafa tabbas haqiqatal amaru sai Allah ya taimaki wanda suka taimake shi, mana wanda suka taimaki addinin nan suka yi riko da shi. Kuma Allah mai ƙarfi ne, mai abucin izza ne da buwaya. Don haka kenan duk abin da ya niya zai yi shi, ba abin da zai gagare shi. To idan ka ga cewa Allah baya bayan ka, kana gwagwarmaya domin jihadi, domin kafa daular addinin shi, kuma Allah baya baka nasara, kana yi baka ci nasara, ko kuma ka ɗauko ka kasa, to ba bisa kan tafarki madaidaiciya ba kake. Don haka mu karanci da'awar sunna tun da ta faru, tun tana jinjira, ana ilga Ahlus sunna, ana ce a ɗaukan musu mataki, ana musu barazana kai a kai a ko'ina. Haka yake duk inda ya faru. Kamar yadda nan a wasu lokuta shekarun baya Ahlus sunna suna fuskantar barazana kala kala, a tsaida su wa'azi, a tsaida su kaza, wasu a kama su kasu. Haka har ya kai inda wai yanzu alhamdulillah mutane suna neman alhurma wajen Ahlus sunna. Yau idan suka ga malaman sunna sun zo sun tsaya a wani sabgansu wanda ba Ahlus sunna ba, ƴan uwanmu, zaka ga suna jin daɗi, suna alfahari. Yanzu ya kai inda ana buga gaba da Ahlus sunna, kenan ya kai inda ɗan giwa ya girma bayan da aka iya da shi. Kenan wannan yana nuna mana cewa sunnan nan bisa turba take mai kyau. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faro ana yi mishi azaba, ana walakanta mumune, ana azabta su, Har ya kai inda suka yi ƙarfi, har ya kai inda ana ƙulla wasu relation international, ana ƙulla wasu alaƙatun duwaliya da musulmai. Kenan tun daga abu yana jariri, ga su ba su wuce ba a cinye su nama ɗanye a wani ɗan lokaci, wani ba zai samu ba. Amma Allah ya tsiratar da su saboda ya ɗauki alkawali zai kare su, kuma na addinin zai kare shi. Wannan kuma su ne halifofin shi bisa doron ƙasa. Allah ya sa ya cimma burin shi, ya cimma, ya ci nasara, ya kafa daular shi ta buwaye duk wata daula, ya kai inda aka sallama tun tana yaƙi da Ƙurayshawan Makka kaɗai, ya kai inda bayan fatahu Makka suka sallama kawai, aka musulunta ga baki ɗaya. Wanda suka yi saura, wanda suka mutu a kawurci sun mutu a cikin yaƙe-yaƙe da jihadi da sauransu, wanda suka yi saura suka musulunta kuma suka kama aka ci gaba da gwagwarmaya. Ƙasashe da suke tanƙaho da ƙarhinsu irin su ƙasar Farisa da Rumawa, duka musulunci ya zo ya cimma buri. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana shi ɗaya yake ba da labarin addinin nan nashi, kar su yi tsammanin zai tsaya a nan, sai ya ci Farisa da Rum. Ana mishi izgilinci, ya kai wanda suke mishi izgilincin yanzu sun musulunta, ashe da su ne za a ci Farisan, ba su ma sani ba. A lokacin da suka zo suke tsaya suke roƙo Allah gafarta mu, Allah gafarta musu. Su Abu Sufyan, su Khalid bin Walid suna cewa a lokacin da annabi yake gaya mana, wasu su gaskata, wasu su karyata, abu muna gani kamar tatsuniya, ashe ba mu sani ba, ashe da hannunmu ma ne za a ci gashin. Ƙasashe ne su kuma wanda sun yi dubunnan shekaru suna ginuwa bisa kan ƙarhi, suna da wayewa da ilimi, suna ga babu ƙasar da za ta raɓe su ma, amma badawai su zo daga Sahara, sun rasa wani irin strategy gare su, sai su rasa su bakin zare ya kuce musu, duk abu ya yi ƙarfin tunaninsu, dole suka sallama, dole suka shiga musulunci, suka musulunta, aka wuce wannan wuri. Saboda mi? Saboda addinin gaskiya ne, ana bisa kan tafarkin Allah, ƙarƙashin alƙawalin Allah suke. To duk hanyar da ka ɗauko, mutane suna ta ƙoƙari. A wasu wuri za ka gani har ‘yan bida za a yi taro, taron koran Wahabiyawa. Kamar a wasu wurare an ta yi, kamar misali a guri akwai lokacin da aka taro na koran Wahabiyawa. Taron nan bai watse ba sai da aka ci kai da juna, aka shiga garrama da junansu, wannan ya kare ta wannan, aka watse dai ba kore Wahabiya ba. Kenan ko ina wurare sunna ta fuskanci wannan barazana, amma babu ci baya, sai dai ci gaba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi da a wannan da ya zo da ita, ba a taɓa samun ci baya ba sai ci gaba. Kenan sarkin Rum, lokacin da kafirai Qurayshawa suka je Sham, ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo su Abu Sufyan, sarkin nan kenan ya kiraye su, yake musu tambayoyi. Daga cikin tambayan su yake, mutanen shi karuwa suke ko raguwa suke? Suka ce kai, sai dai karuwa suke. Duka tambayoyi da a cikin amsan da ya ba su, ya ce to saboda shi mutum ne yana bisa kan addinin Annasara, addinin Annabi Isa alaihi salam, suna da siffofi na shi annabin ƙarshen zamani da zai zo. Yana daga cikin siffofi, mabiyan shi za su kasance dai su karu su raguwa, kuma farkon wanda za su fara karɓan da'awan shi su ne talakawa. Allah yana arzita shi ɗaiɗaiku daga cikin masu hannu da shuni da masu iko, sai kaga kuma albarkacin gudunmuwan nan nasu ana samun cin nasara, inda ƙofa ta buɗe musu, inda ƙofa ta rihe musu tana buɗewa. To kenan Allah subhanahu wata'ala da ya muna muwafaka muka kasance muna daga cikin wannan hanyar magadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan saƙon da ya zo da shi mai girman gaske, ya zamanto wannan gadon Annabi mu muka ci shi, saboda shi ne ba mu labarin cewa kenan annabawa, kenan malumai su ne magadansu. Kenan nahnu ma'ashar al'anbiya la nuras ma taraknahu fa huwa sadaqa. Kenan wannan ɓangaren gado ne. Ma'ana wannan ya ce al ulama warathatul anbiya, malumai su ne magadan annabawa. Wal anbiya lam yuwarrithu dhahaban wala fidda, ko kuma dirham wala dinar, walakinnahum warathu al ilm, faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Yace mu annabawa, malumai su ne magadan annabawa. Annabawa ba su bar gado na dirhami ko dinari ba, ko kuma wani zinari ko azurfa ba. Kenan abin da suka bar gado shine ilimi, ilimi na addinin musulunci. Saboda haka duk wanda ya ɗauki hanyar ilimi, akhadha bi hazzin wafir, to tabbas ya riki babban rabo. Kenan mu fahimci da kyau wannan hanyar da muka ɗauka na neman ilimi, Saboda duka abin da nake so mu fahimta, mu san kima da darajar abin da muke riƙe da shi, saboda mu san matsayin mu musuwa ne. Idan ka fahimci kanka, kai ya ɗalibin ilimi, idan ka fahimci saƙon da kake ɗauke da shi, hanyar da kake kanta, kai a tsakaninka da zuciyarka za ka ringa jin kanka kamar wani mala'ika ne yake tafiya bisa doron ƙasa. Za ka ji kanka cewa ashe da akwai wasu annabawa da Allah zai turo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kana daga cikinsu. To saboda saƙon risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya tsaya, kai ne ka ci gaba da shi. Idan ka fahimci matsayinka da kyau, to za ka ji kanka kai daban ne da mutane, kai daban ne da mutane. Kai kin nan kai ne image kin musulunci, kenan kai ne fuska na musulunci. Idan ka bada, idan ka zama mai kyau, kenan haka za a karanta musulunci. Idan ka zama maras kyau, haka za a karanta musulunci. To saboda haka za ka sa a kanka cewa ni kuma ba zan ba musulunci kumiya ba, kenan ba zan kumiyantar da addinin musulunci ba, saboda mutane suna mini kallon kamar wani mala'ika ne yake tahiya bisa doron ƙasa. Mutane suna mini kallon kamar wani ba annabi ne, inda akwai annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tahiya bisa doron ƙasa. Don haka ba zan yi ba yadda zan zubta alhurman wannan addinin musulunci da kiman musulunci, ko da mutane sun rundumu ɓangaren sako kaza saboda daɗin shi da yadda ake da buƙatar shi, ni bai dace da ni ba. Kenan ya kai ɗalibin ilimi, ya kasance ka tarbiyyantu da ɗabi'u masu kyau saboda kare wannan ilimin da kake ɗauke da shi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gayen ilimi bai ba sahabbai, bai ba su ilimi gayen shi ba, da ilimi da ɗabi'u masu kyau ya ba su, saboda shi abin da Allah ya ba shi kenan. Aisha ana tambayanta menene ɗabi'u masu kyau na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khulquhu alquran, halayen shi alqur'ani. Idan ka gan shi kawai qur'ani ne yake tafiya bisa doron ƙasa. Kenan dukkan halayen shi da ɗabi'un shi, makarimul akhlaq, yadda alqur'ani ya zo da su ne, wanda Allah ya subhanahu wata'ala ya aiko da annabawa duka da addini da ɗabi'u masu kyau. A cikin dukkan ɗabi'u masu kyau na Allah da Allah ya sabkar ma annabawa da manzanni wanda suka gabata, kenan bai zabkar da duka ba, akwai wanda suka rage suka yi saura. Sai Allah ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya zo ya cike gabaki ɗaya daga shi, daga wannan musuluncin duk wani halaye da ɗabi'u masu kyau sun cika. Duk abin da ya rage, duk abin da bayya cikinsu, ba hali ba ne ko ɗabi'a mai kyau. Kenan Qur'ani ya zo da wannan duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni domin in cika halaye da ɗabi'u masu kyau wanda suka yi saura. Shi yasa musulmai suka tarbiyyantu bisa kan suka ba duniya mamaki tun a sabkon sahiya. Yana daga cikin iya alƙiyam wal ab'ad, kamar kima walar na musulunci wanda ya sami kalkacin tarbiyya na Annabi sallallahu alaihi wasallam da halaye da ɗabi'u masu kyau. Umar bin Khattab, lokacin da ya aika wali, gwamna ƙasar Misra, gwamnan nan a matsayin shi na gwamna, ɗiyan gwamnoni a gargajiyance ɗiyan manya zaɓaɓɓu ne ko sai su yi taɓatancin su, ba a taɓa su azo da ana musu kallon uwayensu. Kenan a wannan yanayin ɗan gwamna ya bigi wani ɗan bakifte, ɗan talaka. Ɗan talaka ya san musuluncin nan ya zo da abin da ya saba ma wannan, ya ɗabi'un musulunci bai dace ba da wannan, saboda ya ba duniya darasi, ya yi tattaki sai da ya zo Madina, garin khalifa Amirul Mu'minin, ya ce Umar, an zalunce ni saboda mun yi tserere da ɗan khalifa, don na tsere shi ya bige ni. Ya ce in ɗanɗana kuɗana daga ɗiyan al'akrami masu daraja. Ya goranta mini da matsayin uban shi. Ya ce a kira uban shi, ya zo da uban shi. Da ɗa da uba suka zo, khalifa bai, gwamna kai, wali bai ma san ba Amr ibn As ba mace ba, bai ma san ba me an ce dai shi da ɗan shi so ɗan shi wani ya zo ka ce kai ka bigi wannan, eh, dan me? Dan ya tsere ka a sukuwan doki. Ya ce mishi to da kashi sai ka huce, ka bashi kashi. Ya ce kai albarkacin uban shi ne ma ya bige ka, don haka ka bigi uban ba. Ya ce a'a, ba zai bige shi ba.
Wanda ya mishi laifi daga nan. Ya ce, "Mata sta'abattumun nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara." Wannan kalma kafirai yadda suke ɗaukanta, suke sa ta a ma'auni na ba da karatuttukansu na ladubba a duniyance. Kalma ce kaman ka'ida ce ta bisa kan ba ɗan adam kare ko kuma droit de l'homme, kare haƙƙin bil adam. Mata sta'abattumun nas, wai yaushe har kuka kai inda za ku bautatar da mutane, alhali uwayensu sun aihe su ‘ya'ya? Me ya ba ku wannan matsayin ku bautata mutum? Kun isa? To ba ku isa ba. Kenan wannan abin yake ba da darasi. Musulunci cike yake da irin wannan kimomi, da hadisai, sunnoni a cike suke. To wannan matsayin kenan duka tun saboda mu fahimci girman risalan Allah, saboda matakan da Allah ya ɗauka, ya yi préparer jau, ya yi préparer climat, yanayin wuri, yanayin zamanin zawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yanayin wuri stratégique ya zaɓe shi, ya turo shi, dukkan shirye-shiryen nan da Allah subhanahu wataala yake yi saboda girman wannan saƙon da zai sabkar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zaɓi mafi girman halittun shi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi girma, mafi ɗaukaka da daraja, ya bashi wannan saƙon, ya zaɓi wanda za su karanci wannan abin daga gare shi, su karantar ma duniya a bayan shi. Sai zamanto wannan abin shine gado na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma a matsayinka na ɗalibi sai ka ɗauki wannan hanyar, domin kuma kenan mu sani cewa jakadodin Allah bisa doron duniyan nan ɗaliban ilimi ne, malamai da ɗaliban ilimi. Kenan don haka kenan kada mu yi kumiya gaban Ubangiji, mu san girman amana da saƙon Allah da muka ɗoka a bisa wuyanmu, mu yi ƙoƙari mu kare mishi alhurman shi, kuma mu kare alhurmanmu, mu san matsayinmu. Mu ba ƙananan mutane ba ne ba, mutane ne zaɓaɓɓu a bisa doron ƙasa. Wannan matsayin da Allah ya yi taufiki ya gama mu da shi, kada mu rena shi, kada mu sabke wuyanmu a gaban wani saboda abin da yake da na abin duniya. Abin da muke da ya hi nashi. In mutum zai sai da duk duniyan nan tashi ce domin ya sayi ilimin addinin Musulunci, ba zai samu ba. Domin ya ɗanɗani imanin da muke da shi, ba zai samu ba. Saboda albarkacin abin da muka karanta, muna da wani halawatal iman wanda muke da shi a zukatanmu, wanda wani bai da shi. Da a ce wani ya zai iya ɗanɗana shi, zai zub da duk abin da yake da don ya samu matsayinmu. Don haka kenan mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu san matsayinmu, mu san matsayin hanyar da muke ɗauke, kada mu yi sakaci, kada mu ja da baya. Ya kasance muna da azama, muna da niyya kwakwara a bisa kan neman ilimi. Ya kasance muna da alhazm, muna da kenan attatabbu, kenan yi dindindin, babu kasawa, babu ja da baya, kenan a bisa kan hanyar da muka ɗauka, har mu ga cewa Allah ya karɓi rayuwarmu muna bisa kan wannan tafarkin. Ya kasance addinin Musuluncin nan, rayuwarmu kullum cikin ɗora birgi ne muke na gina wannan duniya. Yana daga cikin abin da Allah zai kai muna bonus kin shi kabarinmu, shine sadaqatul jariya, ka ba da ilimi ana amfanuwa da shi. Kada mu yi ƙasa a gwiwa a wannan fannin, mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala, mu gode mishi albarkacin yi mai biyayya da riko da wannan hanyar da muka ɗauka na neman ilimi na ɗalibci. Kenan mu ci gaba da shi, mu karantar da mutane abin da muka sani bakin gwargwado, kuma ya kasance mun kiyaye ladubban shi. Da yawa sun riƙi wannan hanya amma sun halaka. Don me? Son don sai shaidan ya sa musu son shuhura ko kuma son ɗaukaka a ciki, sai mutum ya bar hanya. Za ka ga ɗalibin ilimi a sabkon sahiya, za ka ga wani zai je ya karanci wa'azin wani malami ko raddi bisa kan wani juz'iyya, kuskure na wasu malamai, ya shigo yanar gizo. Yau TikTok ya halaka al'umma da yawa. Kenan mutum ya shiga TikTok, ya shiga ɗakin shi, ya filmen kanshi, ya samu malamai su zama su ne kalacin shi, cin mutuncin malamai su ne kalacin shi, ya yi ta yi, ya samu malam wane yana kama shi da sunan shi, baka kai ko ina ba. Kenan ya tataffal fi mawa'idil ulama, kenan yana yarinta cikin akwashin malamai. Akwashin malamai, ya kai ɗalibin ilimi, ba naka ba ne ba. Idan ka ga malamai da junansu suna wani rududi da mai da martani wanda baya cikin ladabi na karantarwa na addinin Musulunci ma, ko da ka ga suna yi, kai a matsayinka na ɗalibi ka zamna, ka ajiye hankalinka, duk inda kyau, inda gaskiya take, ka je ka ɗauke ta.
Alhikmatu dallatul mu'min anna wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Ilimi ita ce akuyar mumini da ta ɓace, ko cikin garken wa ka same ta, taka ce, ka yi cancanta da ka je ka ɗauka. Kenan kada mu sanya malamai abincinmu, muna cin mutuncin malamai, ko kuma mu zo muna katsalandan cikin addinin Musulunci, muna shiga fatawa inda ba namu ba ne. Fatawa abin tsoro ne. Ka ce Allah ya ce kaza, alhali bai ce ba. Annabi ya ce kaza, alhali bai ce ba. Kenan duk wanda zai ma Allah ƙarya, ya nemi kujerar shi ma ta zama gidan wutan jahannama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Don haka mu kiyaye kenan, kada wannan guguwar ta ruɗe mu. Shaidan yana duba ka, idan ya san ɓangare kaza baya samu, baya samu, baya cin nasara, ɓangare kaza baya cin nasara, to inda ka hiba zai ta nan zai tunkura ka ya gangara. Kenan kada shaidan ya ruɗe mu ta ɓangaren neman ilimi, mu bauɗe, mu ruɗu da neman ilimi, mu ga cewa mu ma mun isa, har mu ringa shiga yanar gizo muna cin mutuncin malamai, muna ma malamai martatani, muna shiga matsalan da ba mu ma san shi da kyau ba, ba mu kyankyashe ba, ilimomi da yawa ba mu sani ba, mu ce za mu ringa katsalan da cikin addinin Musulunci. Kenan malamai magabata cewa suke, wani cewa yake na ɗauki sai da na zamna sai da malamai adadi kaza. Imam Bukhari cewa sai da adadin malamai kaza, ya ambaci wani adadi kusan 90 ko makamancin haka, na mance, ya ce sai da dukkansu suka ce mini na dace da in ba da ilimin nan, na zamna nake ba da shi. Haka su Imam Malik haka suke faɗi cewa sai da malumansu, adadin malumansu da yawa suka musu shaidan cewa wane ya dace ka samu halka ka karantar da ɗalibai, suka ba su lasisi. Idan yau malamin ka ya ce maka wane wane, wannan littafin Arba'una Hadis ka dace ka samu wani halka ka sa shi ka koyar da ɗalibai, to wannan lokacin kana iya ka sa shi ka ringa koya shi. Kenan ya zamanto muna da ladubba a ɓangaren neman ilimi da makamantan haka nan. Kenan in ya so mu ringa yi, Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya kama muna, ya datar da mu, kada ya sabke zuciyarmu daga bisa kan turban da ya dora ta. Kenan abin da na faɗi daidai, Allah ba mu ladan shi, na kuskure Allah gafarta muna shi, ya fahimtar da mu fuska madaidaiciya. In tsaya haka nan. Wa sallallahu wasallam ala nabiyil Mustafa al-Karim wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka wa Malam Muhammad Algurawi da alkhairi. Yawa Malam Muhammad ya kwaso bayanai masu mahimmanci wanda da a ka'ida idan ya yi kamar minti 30 dakatar da shi kamata ya yi. Duk lokacin da na yi yunkuri in dakatar da shi, sai in ji ya shiga wata gaba wanda ya kamata a ce a kai ƙarshe. Idan ya kai ƙarshe, yana dab da ya tsaya, sai ya ɗauko wata gaba wadda zai ƙara shawwaka mu, sannan sai ya idasa wacce, sai ya dasa kai. Hakan ya sa na ƙyale shi har ya kai awa 1 yanzu yana yi. Allah saka min alkhairi. Kuma abin mamaki, da za mu shigo cewa minti 5 zai wannan minti 5 kin ne fa kenan, da zai awa 1 kawai mu zo da shirin yini a nan gurin. Gaskiya Allah saka da alkhairi, Allah sa cikin mizanin hasanat, Allah ya yawaita mana ire-iren shi. Akwai fa'idodin da dama wanda inda an ba shi dama zai iya kaiwa har magariba yana yi, ba zai koshi ba, ba zai gaza ba, na sani ne insha Allah ta'ala. Akwai sauran malamai wanda muke tare da su, duk da cewa lokaci ya tayi, ko da kaɗan kaɗan ne su faɗa. Akwai Malam Umar, akwai Malam Sanusi, gashi nan yanzu tukun so shi Malam Sanusi yana kan hanya, amma insha Allah yanzu Malam Umar zai kaddamar da wasu kalmomi, kawai Malam Sanusi ya fito shi ma faɗi wasu kalmomi, sai a sallami jama'a insha Allah ta'ala. Allah ya amfana da mu da abubuwan da muka ji na fa'idodi. Gaskiya abu na masu tsada, gwalagwale ne, wanda ya ɗauko mana tarihin neman ilimi tun daga asali can, sannan ya mana bayani akan irin abubuwan da ke cikin neman ilimi na falala da kuma irin ƙalubale da ke ciki. Dole idan muka zama ɗaliban ilimi za mu haɗu da irin wannan barazana a rayuwarmu, labudda haka abin yake. Yanzu insha Allah Malam Umar Kano zai faɗi wasu kalmomi masu fa'ida akan wannan.